Shi ɗan jamhuriyar Nijar mai suna Abdulmajid ya ƙirƙiro mashin kamfani daga cikin ƙasar mu Nijar mai tarin albarka. Mun saba jin ana ƙere-ƙere abubuwa da kamfanonuwa na ƙasashen waje. Yau an waye gari mu ma matashi namu na ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar ya ƙirƙiro mashin na zamani wanda yake ɗauke da tarin fasahohi wanda aka ƙirƙiro shi a cikin ƙasar Nijar. Mashin ne wanda yake amfani da caji. Wato za a iya yi mai caji, haka zalika za a ringa hawan shi kuma za a yi tafiya yanda ya kamata da shi. Mashin ɗin yana da abubuwa daban-daban na fikira wanda wannan matashin mai suna Abdulmajid ya ƙawata wannan mashin ɗin. Kama daga a ringa gudu da shi yanda ya kamata, za a ringa caza shi, kuma duk lokacin da aka yi mai caji zai ringa yin gudu na kimanin kilomita 50 kafin cajin ya ɗauke. Wannan a ƙa'idance yake. Haka zalika mashin ɗin an sanya mai fasahohi daban-daban, kama daga abin ƙawatawa, wato wasu wutace a gefen mashin ɗin wanda za su ringa haskawa da daddare domin ƙawatar da mashin ɗin. An sanya mishi fasahohi masu tarin yawa. Haka zalika mashin ɗin da kuke gani ɗan matashi ne, ba shi da wani girma ko kaɗan, sai dai kuma tarin ƙarko da ƙoƙari da ƙayatarwa, abubuwa daban-daban wanda aka zuba ma mashin ɗin na fikira. Kamar yadda kuke gani, wannan mashin ɗin dai an yi shi wanda shi Abdulmajid ɗin shi ya ƙirƙiro shi, wani matashi wanda yake zaune a cikin ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika mazauni ne na cikin babban birnin ƙasar, wato Niamey, wanda shi ne ya ƙirƙiro wannan mashin ɗin irin shi na farko a duk faɗin duniya. Kamar yadda ya bayyana cewa matashin yana aiki akan yadda za a bunƙasa wannan kamfanin nasu wanda suke ƙera mashin ɗin domin ganin an wadata ƙasar ta jamhuriyar Nijar da irin wannan mashinonin wanda za a ringa hawan su a duk faɗin ƙasar. Haka zalika yana ƙara kira ga 'yan ƙasa da su tashi tsaye, kowanne ya nuna irin baiwar shi wadda Allah ya mishi domin ɗaukaka ƙasar Nijar da sunanta a idon duniya. Ya ce ya ɗauki lokaci yana lissafin me ya kamata yi da wannan fikirar tashi wadda Allah ya hore mishi. Sai yanke shawarar kawai gara ya ƙirƙiro wani abu wanda za a ce daga ƙasar Nijar kawai wannan abin ya fito. Hakan ya sanya ya yanke shawarar wannan mashin ɗin kawai shine abin da zai yi ya nuna ma duniya kan cewa matasan Nijar ba ci ma zaune ba ne ba. Matasa ne wanda suke da fikira, kawai tallafi ne ba su samu ba. Ya nuna ma duniya kan cewa inda matasan namu na Nijar za su samu goyon baya, za su samu tallafi daga wajen wanda ya kamata su tallafa musu, to ba shakka za su yi abu wanda duniya za ta yi mamakin su. Da dai ƙasashen duniya ne suke ƙera irin wannan abubuwan, suke turawa a cikin ƙasashenmu ko su nuna ma duniya, 'yan ƙasar mu su ringa mamaki. To an waye gari yanzu ga nama ɗan uwanmu ɗan ƙasar mu kuma a cikin ƙasar mu hallau ya ƙirƙiro wannan mashin ɗin wanda yanzu nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za su ringa buga wannan mashinonin domin zuba su a cikin kasuwa. Shi dai a halin yanzu wannan mashin ɗin kamar somin taɓi ne aka yi, nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan kuma za a yi wanda za a sanya su a cikin kasuwanni domin sayar da su yadda ya kamata a cikin ƙasar gabaki ɗaya.